A ranar Asabar ne muka wayi gari da wani mummunan labarin wata mata da ta hallaka 'ya'yanta guda biyu har lahira a unguwar Ɗiso da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Tun da fari dai waccan mata ta yi amfani da wata sharɓeɓiyar wuƙa mai tsayi da kaifin gaske, inda ta dinga daddatsawa yaran nata guda biyu har suka ce gagarin kunan. A yayin da take tsaka da wancan ɗanyen aiki ne, wata matashiyar yarinya 'yar kimanin shekaru 10 da haihuwa a duniya, ita ma ta tsallake rijiya da baya, domin kuwa wannan uwar gida ta so haɗawa da ita. To sai dai wannan yarinya ta faɗi ƙasa a gigice kuma a sume. Ganin hakan ne waccan mata ta tsallake ta gudu, kana ta kira mahaifin yaran nata guda biyu, ta sanar masa da cewa gidansa fa babu lafiya. Zuwan mahaifin yaran ke da wuya ya tarar da yaran nasa guda biyu kwance cikin jini, ba sa ko motsi. Inda nan take aka garzaya da su asibitin Murtala da ke nan Kano domin tabbatar da rayuwar yaran. Amma rai ya yi halinsa, suka ce gagarin kunan. Inda ita ma waccan yarinya 'yar kimanin shekaru 10 da haihuwa da ta tsallake rijiya da baya, aka garzaya da ita asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano domin ceto rayuwarta. Wakilinmu Saminu Ibrahim Magashi ya ziyarci unguwar Ɗiso inda wannan al'amari ya faru, ya kuma jiyo mana ta bakin ƙanin mijin waccan mata, kasancewar mijin nata yana cikin alhinin abin da ya faru, ya kuma kasa magana.
Da mahaifin waɗannan yara.
Okay. To. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau safiyar wannan rana ta Asabar muka tashi da wannan ibtila'i da Allah ya kawo. Kuma komai ibtila'i ne Allah yana kawo shi. Da farko suna na Sadiq Haruna Aminu. Ni ne ƙanin mahaifin wa'annan yara da aka rasa.
Ya sunansa shi
Shi sunansa Ibrahim Haruna Aminu. Sunan mahaifiyarsu kuma Hawwa'u. Shi su kuma yaran akwai Yusuf, akwai Zara Beauty. Yusuf yana shekara 5. Zara kuma tana shekara ta 3.
To, ya abin ya faru?
Eh, abin da ya faru sila dai aure ne, tunda ya yi mata kishiya. To tunda ya mata kishiya bata kwantar da hankalinta ba. To a garin tashin hankali da ta sa wa kanta, kamar dai abu ma ya ɗan zo ya zama da taɓin hankali. In ba taɓin hankali ba wanda zai kashe ɗan cikinsa. ‘'Ya'yan nan na cikinta ne, nata ne, ba na kowa ta yi wa ba, nata ne. To don haka da safe kawai Allah ya sa baya gidan. Ba a gidan ya kwana ba, a gidan kishiyarta ta amaryarsa ya kwana. Don haka da safen sai ta yi masa waya ta ce ya zo gidansa ba lafiya. To da ya zo gidan sai bai same ta ba, sai ya ga wa'annan yara a kwance cikin jini. Don haka ta ɗauko wuƙa ko mai kaifi ko babba ta sassare su, ta sassara musu a ka da jiki. Don haka buguwa ce da duka da ta yi wa wa'annan yara har jikinsu ya yi lahani, ya yi illa, suka rasa rayukansu.
Yanzu ina ita mahaifiyar yaran?
Ya to ita mahaifiyar yaran ba a san yanzu inda take ba. A yadda aka ce yanzu mun yi magana da jami'an tsaro, sun je sun duba, amma da farko ta je gidan mahaifiyarta. Daga gidan mahaifiyarta shi kuma da kansa ya je ya ganta, sai ya ɗauke ta, sai ya kai ta, ya damƙa ta a hannun mahaifinta.
An ce ai ana tunanin kamar mutum uku ne, akwai wata a gadon asibiti, wayansu
Eh to wannan ita yarinya ba a tana nan yanzu ma gurinta zan tafi daga nan da muka yi jana'iza. Yarinya ce ita kuma 'yar 'yar uwarta ce ita ma. Ba ta fi shekara 10 ba. Don haka ita take a hannunta, ita ma take rainanta. To ita kuma Allah ya tsallakar da ita, amma ta sare ta a hannu, amma kuma ba abin da ya same ta. Yarinya kuma tana cikin nutsuwarta, amma ita ce eyewitness.
To amma misali
Daga ita sai su wannan abu ya faru.
To amma misali ka ce ana zargin ko taɓin hankali ya same ta daga lokacin da ya mata kishiya. Shin wanne yunƙuri kuka yi na ganin nema mata magani?
Ai ba za mu san maganar taɓin hankali da ya same ta ba, saboda mu sai dai yanzu da muka ga wannan abin sannan muka san taɓin hankali, tunda kwata-kwata abin bai fi wata 2 ba. Auren kuma lafiya ake zaune da ita. Don haka shi ainihi shine wanda za a iya samun ko watakil wani abu ya ga alama na taɓin hankali, amma mu lafiya muke zaune da ita. Don ko shekaran jiya jiya ma muna tare da ita. In ta ganni ta gaishe ni, mun yi magana da ita cikin ladabi da biyayya. Don haka ba wani abu alama da ya nuna cewa tana taɓin hankali. Yanzu ne muka ga cewa in ba taɓin hankali ba, kaga ba wanda zai yi wannan al'amari.
Ko ba ta aiki?
Tana aiki.
Ta wani ma'aikata?
Tana aiki a under Gwale Local Government. A ma'aikaciyar health ce.
Ita ma wata makwabciya ga waccan mata mun ji ta bakinta kamar haka.
Aka ce?
Na ce babanta
Baban 'ya'yan shine da ya je gidan, ya je ya tarar ƙofa a rufe, ya buɗe, shine ya tarar da 'ya'yan a kwankwance duk sun mutu. Da kuma 'yar ƙanwar babar ita wadda ta kashe sun, ita uwar tasu. To ita kuma ta jiji mata ciwo. An je ma asibiti, an kai ta, ita tana asibiti yarinya.
To da baki ji wani saɓani da ya faru tsakanin su ba?
Ba mu ji saɓani ba, saboda shi ba a gidan yake ba. Ya matansa biyu ne, kuma kowa gidansa daban. To a can gidan ɗayar ya kwana. To shine dalili.
Ku ji irin kamar ƙarar yara ko kururuwa ba?
Ba a ji ba.
Ko alamar fitarta ma?
Ko alama ba a ji ba. Ga waɗanda suke ma gida ɗaya duk da yake su, ita tana sama ne, su kuma suna ƙasa, wajensu daban, ita da kasoro ake shiga wajenta, su kuma a ciki, kuma ana ruwa lokacin. Ba su ji wata ƙara ba, su ba su ji ba abin da suka ji su ma.
Daga nan ne muka garzaya gidan mai unguwar ta Ɗiso, inda shi ma ya bayyana mana faruwar wannan al'amari.
Ranka ya daɗe, za a gabatar mana da suna da kuma matsayi a wannan unguwa.
To, salamu alaikum, ni ne Ahmad Bello, mai unguwar Diso. Wani abin da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wannan abin da ya faru, kusan duk mutanen da suke area nan hankalinsu ya tashi. Dan mu gaskiya ba a taɓa samun irin wani abin ya faru a area nan ba. Shine kawai muke jajantawa su 'yan uwa da kuma sauran abokan arziki, muke musu fatan Allah ya sa wayannan yara sun cika da imani.
To kamar ya za ka bayyana
Alhini ai kowa ya ji wannan magana dama ai ba wanda zai ce hankalinsa bai tashi ba, dole yi alhini. Duk abin da aka ji inda irin wannan na kisa ne, dole hankalin mutum ya tashi.
Wane kira za ka yi ga sauran al'umma?
Eh to, ni kira na da zan yi da sauran al'umma sai dai in ce duk irin wannan abin idan ya taso, in dai harka ce ta auratayya, bai kamata a ce a ɗau wannan irin wannan mataki ba. Kamata ya in mutum ba zai iya haƙuri ba ya kai kotu. Kotu ce za ta iya warware wani abin. Kin ga wani abin da ya faru ai ba wani abu ne wanda za a ce ita za ta zauna a cikin kwanciyar hankali ba, ba zai yiwu ba. Kuma duk shi kansa mijin ma ba zai kwanta ba, hankalinsa ba zai kwanta ba. Duk ma makota da suka ji wannan hankalinsa ba zai kwanta ba. To muna fatan gaba Allah ya kare irin wannan abu ne kare sake faruwa ma a ko ina.
Tuni dai wannan mata ta cika wa zaninta iska, domin kuwa an neme ta ko sama ko ƙasa an rasa bayan ta aikata wancan aika-aika. Ya zuwa yanzu kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta baza komarta domin damƙo waccan mata ta girbi abin da ta shuka tun daga nan duniya. Da fatan Allah shi kyauta ya kuma kare mu aikata aikin da na sani, amin.